Adam Zango ya rena malamai, cewar Dr. Hussaini. Rikicin Hassan Makeup da Teemah Makamashi ya ishi mutane. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Dr. Hussaini fa ya fito a karon farko inda ya yi magana akan Adam A. Zango kan rena malamai. Dr. Hussaini dai a huɗubarsa da ya yi a masana'antar TikTok ya yi alaware da irin halayen da Adam A. Zango ke nunawa kan wasu maganganu da ya yi a wata hira da ya gudanar da DW Hausa. A wannan hirar tasu da DW Hausa sun yi wa Adam A. Zango wasu tambayoyi akan malamai, inda a wannan lokaci dai Adam A. Zango ya bayyana wasu abubuwa, sannan kuma ta ɓatawa shi Dr. Hussaini rai wannan maganganun nashi, wanda haka ne ya saka ya fito social media ya cicciki Adam A. Zango. Wanda dai wannan hira kowa ya gani, amma sai Dr. Hussaini ya fassara su a ta wasu manufarsa, sannan kuma ya bi da abubuwan da yake ganin ba su dace ba. To masu sauraro, ku gane idan ku faifan bidiyon.
Yawancin malaman da suke aibanta mu, da za su ajiye aibantawan, su riƙa ɗauko kuɗi su ce, to tun da ba ku son yin fim akan abin da ya shafi addini kaza, ga gudunmawar mu, ku je ku yi fim akan abu kaza, ba ma buƙatar riba, mu dai kawai ya shiga duniya a wayar da kan mutane. Za a yi ta fina-finai da yawa a maimakon zagin mu da ake yi. Gaskiya dai, magana ta gaskiya shine muna neman taimako daga hannun gwamnati, muna neman taimako daga hannun masu kallon mu. Ba wai iyakacin kawai ka sa ka kalla ka kashe ba ne. Ya kamata in dai har kana
Kusha ɗan fina-finai, in banda baka da kunya, wai ka kalli malamai ka ce wai maimakon su dinga ma wa'azi da nasiha, wai ka ɗauke shi a matsayin aibatawa. Wai maimakon su dinga ma wannan nasihan, wai gwanda su ɗau kuɗi su ba ku su ce ku fim akan addini. Kada Allah ya sa ku fim ɗin mu muke so gaba ɗaya ku bari, ba wai akan addini ku dinga yi ba. Addinin da ya hana yin fim shi za ka ce wani a ba kuɗi ka je ka fim akan addini? Wai su malaman da suke wa'azi, wa yake ba su wani abu? Kuɗi ake ba su suke yi? Abin da ya shafi addinin ka ce sai an ba, kada Allah ya sa kai. Ai addini shi ya hana ka ce sai ka je ka yi. In ba malaman biɗa ba, su za su ba ku ma fatawa ku dinga yi akan addini din? Addini ya zo ne da comedy? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai ƙirƙirar labarin ƙarya ko don ya nishaɗantar da mutane ba su dariya, baya tare da shi ranar alkiyama. A ƙa'ida ta mafhumul mukhalafa, ma'ana yana wuta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Fim haramun ne, in za ku bari ku bari kawai. Ba wani mutum wai ku ce wai maimakon a dinga muku nasiha, wai kamata a ba ku kuɗi a ce ku yi akan addini. Kada Allah ya sa ku yi akan addini. Me malamai ba su faɗa ba akan abin da ya shafi addinin ba? Ana jiran ku kawai ku ji tsoron Allah, ku tuba ku bari. Fasikanci ne, ɓarna ce harkar fim. Amma haka fito saboda rashin kunya ka ce wani wai malamai wai su ɗau kuɗi su baka, su wa yake ɗauka kuɗi yake ba su? Kuma wai saboda rashin kunya irin ta kusha ɗan fina-finai, wai yanzu neman taimako yake. Ku ji dan Allah, wai mai fina-finai ɓarna, ka lalata mana tarbiyyar yara, ko kuma yanzu kai ne kake cewa ɗau wai gudunmawa a baka, neman taimako kuke gwamnati. Dama ta saba ɗauka kuɗi ta ba fasikai, ita gwamnatin dan uwarta ta ɗau kuɗin ta je ta baku. Mutanen da suke suna kuka da ku, kun ɓata musu tarbiyyar yara, ku ce wai masu kallon ku wai su ɗau kuɗi su baku ba iya kallo ba, banda asarar lokacin su, banda asarar data su da suka yi, sun ɓarnatar da rayuwarsu, sun tsaya suna kallon ku, kuma haka wai ka ce taimako kuke nema daga wajen su. Saboda kana fita jihadi ko saboda kai ga ka hafizin Alƙur'ani mai karantar da mutane Alƙur'ani. To ko hafizin Ƙur'ani ne kai kana karantar da mutane, wa ya ce ma ka fito kana neman taimako akan harkar ka? Da haka tunda ka ce kasuwa ce, ka yi kasuwan da Allah ya halatta, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma irin wannan kasuwanci da ma anzalallahu biha min sultan, kawai saboda tsabar son zuciya, kiɗa da rawa da ƙarairayi cikin fina-finai, wannan shine kuma abin da aka ce wa dinga baka kuɗi a baka gudunmawa da taimako. Wallahi an raina addini a ƙasar nan, na rantsi da Allah. Kuma shi wannan kusha ɗin baya ɗaukar wa'azi ne. Inda yana ɗaukar wa'azi, iya ibtila'i da yake fada masa jarabta tun daga kan aurensa, iyalansa, da kuma wannan haɗari da ya samu Allah ya karye masa ƙafa, to inda yana da tunani wallahi sai ya tuba. Amma kullum kamar su gasa ake saboda tuƙin je kaka mutu, turin je kaka mutu da malaman bid'a suke musu. Mu malaman sunna mun ce fim ɗin haramun ne muke so ku bari, ba ku dinga yi akan addini ba. Me za ku amfana da ba zai dinga kallon ku ba mutumin banza ba wanda ya san muhimmancin lokaci ya tsaya na kallon wani fim wai ku akan addini. Ba ku jarraba yin fim ɗin ba ne? Waye wancan, waye ni suna fim ne ma sani ba, su ake ce suna jawo ayoyi da waye kurakurai kawai da ɓata. Ku ne za ku dinga wakiltar addini, ku shafa wa addinin baƙin fenti. To ba ma buƙata. Kuma lalle lalle ka ji tsoron Allah kafin mutuwa ta zo ma ka bar wannan harkar fim ɗin. Kar mu ƙara ji ka ce malamai wai maimakon wa'azi da suke ma wai su ɗau kuɗi su ba ku ce ku yi akan addini. Kada Allah ya sa ku daina harkar fim ɗin, ba ma so.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Hassan Makeup da Teemah Makamashi ya ishi mutane a halin yanzu. Wannan dai rikicin Hassan Makeup da Teemah Makamashi tun auren Aisha Humaira da Rarara aka fara yin sa, bayan da Hassan Makeup ya shigo Najeriya. Teemah Makamashi kuma ta sa 'yan sanda suka kwamushe shi, aka kunce mai zani a kasuwa a cikin ofishin 'yan sanda, sannan kuma aka yi masa rashin mutunci. To sai dai a halin yanzu mutane sun fara gajiya da zage-zage da Hassan Makeup ke yi a social media, inda yake mata habaici, yana ce mata kulwa da sauransu. Wanda a halin yanzu dai mutane da dama suna ta maganganu kan wannan rikici yaƙi ci yaƙi cinyewa. A halin yanzu 'yan TikTok sun ƙara bayyana cewa ba sa goyon bayan Hassan Makeup da abubuwan da yake, ya kamata a ce wannan abun ya lafa, sannan kuma ya daina saka kulwa a gaba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gane idan ku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To ina kuke 'yan kwalta? Wannan bidiyon naku ne kyauta sadaka. Na rantse da Allah, duk wanda zaka ga ya shiga comment ɗin Hassan yana kula shi, yana ziga shi, yana hura mai wuta akan zagin da yake mutumin mai makamashi, wallahi daga 'yan kwalta sai 'yan balaja'u. Wannan baiwa Allah, ko uban mi tema ya kamata a ce ka shafa mata lahiya. Har kake kirarin wai in manya ne kana da su, in wane ne wane ne wane ne kana da su. Kai in babacin kana dabba ba, kana shashasha da har yanzu ka ki ganewa, kanka ya ki wayewa. Yanzu ka dibi abokinka kan shi bai ishe ka ishara ba, abokinka kan shi bai ishe ka ishara ba. Banza da kiki kawai sakare. Amma da yake in iska ga kunan wuri, to ai ku wannan yan kwalta ba za ku ji duk masu ce mai wani wai Hassan ɗin aminin mu wane ne. Na rantse da girman Allah, duk da ta haɗo ku da shi ba za ku ji daɗi ba, saboda duk inda wulakantacce yake, wannan bawan Allah ya kai wulakantacce. Duk inda ɗan asara yake, wannan bawan Allah ya kai ɗan asara. Ita Sa'adiya yanzu da kuka ga sun kullace, ita ma sa shi aka ya ci mata mutunci, ya tozarta ta. Da yake ta hishi bariki, sai ta ƙi biye mai, sai ta jawo shi jikinta. Da ta jawo shi jikinta, sannan kuma take ta amfani da shi, take ta amfani da shi, tana sa shi yana wulaƙanta wa'anda take so. Kun gani? To duk wata wadda take ganin wai tana da amanna da shi, wai aminin ta ne, wai wane ne nata, na rantse da girman Allah, duk da ta haɗo ku da shi, ko kuma duk da ya samu wata wadda ta hiki a wurin shi, to wallahi tallahi ranar sai kin gwammace kiɗa da karatu. Na rantse da Allah, ka ku dibi Murja, ya suke da Murja, amma ku dibi cin mutuncin da ya zo yi ma Murja, ku dibi cin zarafin da ya zo yi ma Murja. Duk wanda yake aminin ka, za ta zo irin zamantakewar rayuwar duniya ta haɗa ku, ya tona ma asiri, ya ɗaiɗaita ka idan duniya, to wallahi tallahi ba aminin kirki ba ne ba, ka guje shi. Dan duk komi kake mai, ko zane kake sanyawa ka goya shi, na rantsa da girman Allah, wata rana sai ya kwance ka tsakiyar rana ya doka. Ka dibi yadda suke da Murja, ka dibi yadda suke da Timai, dibi yadda suke. Tima ta fara kawo Hassan Makeup Kano, Tima ta fara kawo shi Kano, Tima ta haɗa shi da mutane har ya waye har aka san shi. Amma ku dibi cin mutunci da cin zarafin da yake mata, saboda wulakantaccen Allah ta'ala ne shi. Insha Allahu, yadda kake cin mutuncin wannan baiwa Allah, in Allah yadda kai ma sai an samu wanda zai ci mutuncinka. Kuma in ka isa ka shigo Kano, in har ka isa, kai ka haihu kana ganin isasshe ne, ka shigo Kano don girman Allah, ka shigo Kano in har ka isa. Wallahi tallahi, ko ba ta ɗauki mataki kanka ba, mu sai mun ɗauki mataki kanka. Wallahi ba na Kano, ni ba ɗan Kano bane ba, amma wallahi yanzu ka shiga Kano sai na san ka shiga Kano. Wallahi tallahi sai mun sa an yi maganin ka. Banza, jahili kawai, sakare, bai da abokan mu'amala sai mata, kuma bai da wa'anda yake wulaƙanta sai mata. Sakare da kiki kawai. Ko ba komi, wanda duk ya ce yana son ka, yana son ka. Ko daga baya da ce bai son ka, ƙarya ne, yana son ka. Amma kai da yake da kiki ne, jahili ne, har yanzu kanka cikin tukunya yake, sai dabbanci da sakalci ke cikin kanka, wawa.